Da ɗumi-ɗumi an kama Alpha Charles Borno, Hadiza Gabon ta sake ɓallo ruwa da 'yan TikTok, rikici ya ɓarke. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine sai dai mu ce akwai wata 'yar TikTok mai suna Alpha Charles Borno, ko kuma mu ce fitacciyar 'yar TikTok ɗin nan wanda a kwanaki suka yi rikici da Nura T-Boy, wanda da har ake tunanin za su yi aure, amma daga baya abun ya zo bai yiwu ba saboda 'yan balaja'u wanda ake zargi sun karkare relationship ko kuma mu ce alaƙar tasu. To halin yanzu muke samun labari cewa wasu wanda ba a san ko su waye ba sun kama Alpha Charles Borno, wanda ana zargin ko security a jami'an tsaro ne ko kuma ba jami'an tsaro ba, har yanzu dai ba a tabbatar ba. Lalle wannan abu yana fito ne daga bakin ita wannan Alpha Charles Borno, inda ta wallafa a shafinta na TikTok kan cewa tana neman jama'ar al'ummar Annabi su taimaka mata, domin kuwa wasu sun kwamushe ta a halin yanzu wanda suka nemi sai ta ba su kuɗi. Kamar yadda kuke gani a yanzu, ga dai abin da Alpha Charles Borno ta faɗa, inda ta ce, "Ku taya ni da addu'a. A jiya wasu sun zo gidana cikin dare suka ɗauke ni, wai su hukuma ne, kuma setup aka min. Bayan sun ce sai na ba su miliyan 1, daga baya suka ce sun rage in ba su 500,000. Muka roƙe su da 'yan uwana suka karɓi 200,000. Yanzu haka kuma wai kafin su sake ni sai na ba wa mutanen ofis ɗinsu 500,000. Ina cikin wani hali, ku taya ni da addu'a. A jiya asal na kwana kuma sun kwashe wayana har da na kasuwanci na yanzu. Yanzu ma ce musu na yi su bani wayan zan kira in sa a tura mini kuɗi. Shine na yi amfani da wannan damar in sanar da duniya abin da nake ciki. Allah gani gare ka." To wannan shine dai furucin Alpha Charles Borno. To bayan wannan kuma sai aka ga bidiyon Dadilola a TikTok inda yake bada ba'asi makamancin wannan abu, sai dai ba a da tabbacin cewa akan Alpha Charles Borno yake magana. Ga dai bidiyon sai ku gani wa idan ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Allah sarki baiwar Allah Alpha Charles Borno, Allah sarki baiwar Allah. A shaka zuciyanki yake da kyau sosai, baiwar Allah. Bawan Allah nan ya ɗauki ATM ɗinki ya je shi wurin mai POS aka cire 4,700,000 bayan duk abin da kike ma iyayensa. Ke kika biya mai? Wallahi an bani labari, ke kinki gaya min abin da yake tafiya. To na ji labari a majiya mai ƙarfi da cewa ya cire miki 4 miliyan Alfa da 700,000, amma kina nan tsit, baki bala'i ba, baki masifa, baki ban kaɗe ban kaɗe ba. Kaga rayuwa, kaga rayuwa. Shi ga ɗan maciji, macijin sara kanoke. Ni wallahi da nake ganin yaron nan a cikin dangin ku na ɗauka yana cikin yan uwa. Wallahi na ɗauka kanin ki ne. Ashe aiki ne kawai kika ɗauke shi. Kai Alfa, hayyalla Allah, gaskiya kin ga masifa, kin ga jarabawa. 4,700,000, ina da wannan dukiya yanzu a rayuwa, ai da na cilla me zan anan. Wallahi abin nan abin takaici da abin tausayi. Alfa, ta wajena ki yi haƙuri, ki ƙara haƙuri. Kin biya ma iyayensu kuɗin haya, kar ki mishi gori da shi. Kin ci da su, kin musu goma ta arziki. In suna da wani damuwa a cikin dangin su suna kiran ki su gaya miki. Duk na ji labari, amma haka yaron nan ya rufe ido, yayi haka da ido ya cuce ki. To Allah sai ya saka miki da dubin alƙairi. Ke ma Alfa da laifinki, yaushe zaki sake ma wani ɗan wa yake sake ma wani wanda ka zo ka taimaka ma? Har ka bar shi ka yi wa shariri da kayan account ɗinka, ya san me kake ciki, ya san dukiyoyin da suke shiga da abun da suke fita. Ya san ina out na komai. Naji an ce kullum ke kike mika mishi ATM ya je ya siya mai ya saka a generator. Ya kuma irin ya zama PA ne ko SA ne, ni ban gane ba. Yan uwanki ma baki ja su a jikin da kika ja shi ba. To ga irin ta nan, kin ga ai ya sa suke account ɗin. Yanzu muna nan ina taya ki jimami dan abin nan ya taɓa. Na ce no wonder ta waje na ta ce mu za ta siya dankalin turawa, za ta siya dankalin turawa, order ya gagara. Kika ce min kina son atili, na ga maganin order atili ya gagara. Ashe dan kuɗin business ɗin da ke dan fama da shi, ke dan fafutukan rayuwa, ki taɓa wannan ki taɓa wancan, wai a zo a sace shi a kwana ɗaya. To kai kan bawan Allah an taimake ka, an taimake iyayenka, Ubangiji Allah ya ɗiba maka albarka. Daɗin abin shine kana nan ram a hannu. Wannan 2 million idan kina so in ɗaga miki ai Na ɗauka ina da nono, ina son ce zan daga miki nono, ashe ban da shi. Idan kina so in tsine miki albarka, to kice kin yafi sauran kuɗin, ki karɓi 2 million ɗinki, ga abin da muke uwar tausayi. Dole sai an baki 4.7 ɗinki don kutuman uban shi. Na faɗa a samun gas.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine fa Hadiza Gabon ta sake ɓallo wani ruwa da 'yan TikTok, inda rikici ya sake barkewa a halin yanzu. Hadiza Gabon dai a karo na biyu ta sake yin wani bidiyo inda ta yi wa wasu 'yan balaja wankin babban bargo masu ci da kirari. Lalle Hadiza Gabon a kwanaki ta yi bidiyo inda ta ce lalle mutane su dinga siyan turare domin ko suna wari, wanda hakan ne ya jawo cece kuce a TikTok ɗin baki ɗaya. To a karo na biyu ma Hadiza Gabon ta sake zuwa inda ta bayyana cewa akwai masu ci da kirari ko kuma masu ci da gumin wani wanda suke zuwa su yi ta nuna maka ana tare, sai bayan ka rabu da su sai su je su zage ka, wato munafukai kenan. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon sai ku gani wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Salamu alaikum jama'a, ya kwana biyu? Na san za a ce, ah, ta kuma yi shiru ko? Wayanda misali suka san cewa abin da nake faɗa gaskiya ne, wayanda kuma suke ganin kamar da su nake yi ba su ji daɗi ba. Kwana biyu, haufa ya gida? Da fatan muna nan lafiya kuma mun gyara. Anyway, yau ina son yi magana ne akan fake people. Eh, ku ba? Eh.
Suna nan suna sauraro.
Eh, na san kuna kallo na, kuna ji. Mutanen da za su nuna maka duk duniya ba wanda ya kai ka a wurinsu. In fact, za su nuna maka cewa hatta waɗanda suka fito ciki ɗaya da su ka fi su daraja. Kai kuma za ka zauna kana nan kana wani Ka sake baki, ka sake Ka samu amini ko ka samu aminiya, kana tunanin cewa a kai fa ka yi da cin masoyi ko mai ƙaunar ka.
Ka sake baki. Ka samu aminiya.
Wallahi ƙarya ne. Akwai nagari, akwai nagari, ban ce everybody is fake ba, but fake ones ɗin sun fi yawa a zamanin da muke yanzu.
Sosai, amma ba su da
Just open your eyes. Za su nuna maka duk duniyan nan kai ne kawai mutumin mai mahimmanci, mai mutunci, mai kirki, mai daraja. Wallahi kana barin wurin, shafin ka za a dora. Musamman waɗansu mutane da za ka ga ba su da aiki sai zagin wasu a gabanka.
Of course.
So kasancewa yadda aka zauna aka zagi wani ɗin nan, haka ke ma za a ɗora babinka.
Kina
Kana tashi daga wurin, wallahi za a ɗora naka. Wani lokaci wallahi saboda ka sakan musu, ka faffaɗi wa'yansu abubuwa na gaske akan rayuwarka, wallahi za su je su yi adding nasu saboda ya ɗan yi daɗi. Za a ƙara ƙarya da gaskiya a cikin maganganunka. A je ana magana, ana surutu, kai kana nan ana washe ma baki. Wallahi suna nan da yawa, sun fi yawa a yanzu. Sai mu yi hattara. Wallahi in kana tunani kana da aboki, ka zauna ka zuzzuba mishi zance, wallahi ka tabbatar da cewa kamar ka buɗe gidan rediyo ne kawai ka je ka bayyana abubuwanka.
Ana samun matsala da mutum sai ka ji ana cewa ai idan na faɗi magana ɗaya, kare ma ba zai ci ba.
Kun ji ko? Wallahi haka suke. Ai idan na faɗi abu a kanta, wallahi ba za a ƙara ganinta da daraja ba, because na san ko wace ce ita. Kuma za a yadda saboda an gan ku tare, an san ku tare. So duk wani abin da za ta zo ta zauna ko zai zo ya zauna ya faɗa a kanka, ko gaskiya ne ko ƙarya ne, wallahi za a yadda. So I just feel like cikin nan da aka yi ba wai na abinci kaɗai ba. We should be careful a maganganunmu, a sirrinmu, mu san waye za mu dinga faɗa mu. Kuma kakka yi tunani saboda kawai ka samu mutum yanzu abokinka ne, shi ma fa yana da aboki. Sannan kuma yadda ka faɗa mishi, shi ma haka zai ɗauka ya je ya faɗa wa abokin shi.
Circulation ɗin.
Abokin shi shi ma yana da aboki. Daga nan kawai sai ka ga kana wucewa ana kallon ka, ba sirri, an san komai a kanka. Wallahi suna nan da yawa, suna nan da yawa, ina gaya muku. Ban ce kuma a'a babu na kirki ba, amma na kirkin maybe 0.0.5% maybe, wa'anda ko da za ka bata da su za su iya riƙe maka sirrinka.
So in zaka so mutum, ka so shi sappa sappa. In zaka ƙi shi kuma, ka ƙi shi sappa sappa. Ka azira da yawa, saboda your friend can become your enemy and your enemy might become your friend.
To ma sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen labarin, amma kafin mu tattara, ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai cewa da ɗumi-ɗumi labari da ɗumi-ɗumi an kama Alpha Charles Borno, inda a halin yanzu take hannun hukuma, ko kuma mu ce take hannun wanda suka kama ta, tunda har yanzu ba a da tabbacin cewa wace hukuma ɗaya wadda ta kama ta. Lalle Alpha Charles Borno ta shiga hannu, sai dai mu ce Allah Ubangiji ya ƙwato ta, amma kuma dai abubuwan babu daɗin ji. Kana kuma kun ji cewa Hadiza Gabon ta sake ɓallo ruwa da 'yan TikTok a halin yanzu, inda rikici ya sake ɓarkewa. A kwanakin baya dai Hadiza Gabon ta yi wani ikirari inda ta ce jama'a su daina shiga cikin mutane suna wari, lalle su yi turare. Wanda haka ne bar baya da ƙura, inda mutane da yawa suka dinga zagin Hadiza Gabon. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ku daure ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.